Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu, ya karɓa ayyukanmu, Allah ya sa ba za mu yi hasara ba duniya da lahira. Kowane gaba guda ɗaya yana zaman kansa ne, kuma kowane idan aka ce za a tattauna shi biddikka, to yana buƙatar lokaci mai yawa. So bai yi wa tiri mai magana a kansu domin mu samar wa kanmu da mafita a cikin wa'innan fitintunu. Fitinar dukiya, fitinar 'ya'ya, fitinar mata, fitinar mulki, wa'innan suna daga cikin fitintunu da Allah ya jarabci dan adam da su. Za ka ga in baka cikin ɗaya, kana cikin ɗaya. Sai dai duk wani abu da ka gani a rayuwanka wanda ka ga, ko mu ce abubuwa da ka fi so, galibi wannan abin ita a nan jarabawan ka yake. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawari a gurare da yawa, sai Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqawa da mushrikai azan kasira, za ku samu cutarwa da yawa daga wajensu. Amma Allah ya ce duk wa'innan in sun faru, abin da muke so shine wa in tasbiru wa tattaku. Duk jarabawan da Allah ya maka, idan ka yi haƙuri kuma ka ji tsoron Allah, baka kauce a hanyar Allah ba, kuma ka ci gaba da haƙuri kana fawwala wa Allah lamarinka, Allah ya ce fa inda zalika min azmil umur. Wannan al'amari ne mai girma na matsayi a wajen Allah da sakamako. Shi yasa wata aya ce wasbir fa inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Allah ya ce ku yi haƙuri, shi fa Allah wanda ya haƙuri ba zai taɓa lalata ladan haƙurinsa ba. Babu mutumin da ya taɓa haƙuri kuma ya tagayyara ko ya wulaƙanta. Dole idan ka yi haƙuri, to mahama qala al-amr. Yanzu ba gashi Allah ya ba wa Najeriya arzikin da kowa zai iya ci ya mutu ya baiwa 'ya'yansa da jikokinsa ba, in za a bi yadda ya dace. Sa amma yanzu muna cikin musifa saboda arzikin kowa ma ciki. Duniya ta sa mana ido, an kirkira mana 'yan ta'adda saboda arzikin da Allah ya mana. An hana mu zama lafiya, an kashe shugabanninmu masu kishi saboda arzikin da ya mana. Ko ina duk yankunan da kaga an sa matsalar tsaro ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, akwai arzikin da Allah ya zuba a wajen, wanda a da kafin a bayyana arzikin nan akwai shi, a gano su a zaune lafiya suke. Amma yanzu da aka ce akwai gold a Zamfara, akwai mai a Maiduguri, akwai mai a Bauchi, ina ne ina ne akwai kaza. Tun daga nan turawan mulkin mallaka sun bari Najeriya ta zauna lafiya? Ba su bari ba. Kenan kaga dalilin fadawan musiba shine arzikin. To da nan zaka gane Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum me fitna, dukiyanku da 'ya'yanku fitina ce. Sai ma ka ji Allah kana ma addu'a ina ma Allah ya kafar da man fetur din a huta, ya kwashe duk arzikin a koma rayuwa irin ta da cikin kwanciyar hankali. Saboda abin da ya riƙe Najeriya a da noma ne da kiwo. To yanzu an kai matakin da noman da kiwon yana gagara saboda wancan arzikin. Kuma arzikin nan da Allah ya zuba, inda duk za a zo a dinga ɗiba, kowa ya ɗiba, ba zai kare ba. Saboda Allah ya ma indakum yanfad wa ma inda Allah baq. Duk abin da ke hannunku Allah ce yana karewa, ni kuma abin da ke hannuna baya karewa. Allah ce babu wani abu da kuka sani na arziki, Allah ce face muna da taskan shi a hannunmu. Walillahi khaza'inu samawati wal ard. Man fetur Allah na da taskanta a hannunsa. Gold Allah na da taskar, duk taskokin uranium ne da waye duka, Allah ya ce muna da taskan su a hannunmu kuma ba sa karewa. To amma me yasa wani ne zai ma bakin ciki kar ka amfana? Domin idan aka bari kuka amfana da arzikin, to za ku wuce ƙasa kaza da kaza a ci gaba. Shi yasa ba za a bari a zauna lafiya ba.
Amma yanzu duk wanda zai ce maka ba mu san yadda za mu yi da insecurity ba, ƙarya yake yi, ya sani, sai dai ba zai yiwu ba ne. Ba mu san yadda za mu yi da 'yan ta'adda ba, ƙarya yake yi, ya sani. Duk ya san komai, ana da komai a ƙasa, ana da duk yadda za a yi. Amma me yasa akwai wanda suka yi kaka gida dan idan suka bari Najeriya ta zauna lafiya ta shekara 2 kawai, duk abin da aka rasa sai ya dawo, sai ka zo kaga kaman ba a taba ba, amma ba za su iya sakar mana mara ba. Kaga wannan yana daga cikin fitintunu da ake fama da shi. Idan ka duba da kanmu duk a haɗe yake, amma da dukiya ta zo ta shiga fa, yan siyasa sai su zo su fito da kudade kan malamanmu da duk a haɗe yake, a farraka kan malamanmu. Da me ake amfani? Da kuɗi. Sannan daga cikin tactics ɗin, mu yunwatar da su, sannan mu ba su ɗan abin da la yusmin wa la yughni min ju. Malaman ma muna so mu haɗa kansu, mu haɗa su faɗa, sai mu gayyato malamai guda biyar. Idan muka gayyato su meeting, sai mu ba su miliyan 3, mu ce su je su raba. To dole sai an yi faɗa. Amma ana da miliyan 5 da za a bayar, kowa ya ɗauki miliyan 1 a cikin wa, a cikin malamai biyar da aka gayyata. Amma sai a ba da uku, sai a ce mu jira mu ga me zai. Dole a raba kanku, saboda divide and rule suke yi. Idan ba su raba kanku ba, ta yaya za a yi su sami yadda suke so? An raba kan sarakunan mu, an raba kan malaman mu, kowa an raba kan shi. Yanzu ba za a iya haɗuwa a teburi ɗaya ce ga abin da za a yi ƙwaya ɗaya ba. An raba kan 'yan siyasa kuma duk da kuɗi. Wannan ita ce fitinar da ake magana, ita ce fitinar da Annabi yake mana magana a kanta. To tsakani ga Allah, duk wanda zaka gan shi da wata jarabawa, to abin da ya fi so ita ce jarabawarsa. Sai dai daga cikinmu akwai wanda suke cin jarabawar, akwai wanda kuma suke faɗiwa jarabawar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa duniya za a wayi gari fitina ce za ta ringa yankowa. Daga cikin mutane akwai wanda yake wayan gari yake sammako, daga ciki akwai wanda ke sayar da kansa domin yardan Allah. Ya siyar da kansa, ma'ana ya miƙa wa kansa, yana miƙa duk lamuransa ga Allah, ya miƙa rayuwarsa gaba ɗaya ga Allah, yana neman yardan Allah. Daga ciki akwai wanda yana zuwa ya halaka kansa. Sai Annabi ya ce ya bi dinahu bi ardin min ad-dunya, yana siyar da addininsa da wani abin duniya da bai taka kara karya ba. Yanzu a Najeriya waye bai sayar da addinin shi ba? Illa man rahim. Malamai sun sayar da addininsu, 'yan siyasa sun sayar da addininsu, sarakuna sun sayar da addininsu. Ƙasar nan ba mai lissafin addini sai lissafin makoman duniya, kowa mai zai samu. Amma ainihin halin da ake ciki a Najeriya a yau, kowa ya shaida cewa inda ana da hankali ya isa yanzu duk malamai su haɗa kai a nemi mafita, saboda Najeriya tana gabarwa halaka ce. Amma kaga wata alama? Babu wata alama. Waye duk Najeriya zai iya kiran taron malamai gaba ɗaya ya ce mu ya mu ne malamai, muna so mu haɗa kai mai abu kaza? Gobe za a ga an ja wani an bashi miliyan 10, shi ma ya ja ya ƙara gaba, sai balle, sai zawo yana ma wa'incan raddi, ce ai ku ba ku fahimta ba. So Najeriya in kaga wanda ya tsira sai wanda Allah ya so. Amma kamar yadda na faɗa ne a karatuna, ina sake maimaitawa, ba wani ɗan Najeriya da zan gwagwarmaya a kansa saboda wai ni ina da kishin ƙasa, ina son wai Najeriya ta tsira. Tsiranta yana hannun Allah ne, ba hannuna yake ba. Amma su mutanen Najeriya sun cancanta kai gwagwarmaya a kansu? Mutanen da za su je ranar zaɓe a ba su taliya su karɓa bayan ka gama musu wa'azi, ka gama gwagwarmaya, a sadda za a zo a kama ka saboda gwagwarmayan, ba wanda zai iya gwagwarmaya a sako ka. Wani ma murna zai yi. Kai ne kai gwagwarmaya jiya, kai wa'azi, kai kaza, kai kaza, an turo DSS sun kama ka saboda 'yan Najeriya nan. Wani zai ce ai shi ya jawa kanshi, zafi yayi da yawa, kuma shi kai shi kake gwagwarmaya. Wayannan da za ka yi gwagwarmaya saboda su? A sai ran da aka samu wanda su suka yi da su yi gwagwarmaya saboda kai ma. Ku yi gwagwarmaya ku mutu tare. Gari ba kuma zan yadda in haɗa kai da azzalamai kuma a cuci al'umma ba.
Kasar da na yawancin wa'azin, wasu da yawa sun kira ne, wasu malaman da suka ga karatun sun tsargu. Na ce dama ni duk wanda ya tsargu da shi nake yi. To me yasa ka tsargu kuma kake neman waya a kira na min nasiha? To waye zai min nasiha duk duniya in ba Allah ba? To ba ƙarƙashin kowa nake ba. Bari ka ce akwai wanda zaka je ka gaya mawa ya ce ya daina kaza ko ya kaza ya kaza, ba wanda za a gaya mawa duk duniya. Sai ya ce ai su sun ce wai sun je taro ne saboda a ba su kuɗi, saboda 'yan Najeriya ba su shirya a gyara ba, saboda haka suna neman wa kansu mafita ne. Yanzu saboda kai 'yan Najeriya ba su shirya a gyara ba, sai ka je kai kuma ka bata. Allah ya kama da zama lafiya, Allah kuma ya wadanna ka ya lalace. Ina aya da ka karanta, ina hadisin da ka karanta? Ca Allah ya kiyaye. Wannan ɓangaren dukiya kenan, fitinar ta tana da yawa. Idan ka koma a cikin aya, sai Allah
Wa auladukum, innama amwalukum, sai ce me?
Dukiyanku, sai ce da kuma ƴaƴayanku menene? Fitina ce. Ƴaƴayanku su ma fitina ne. Dan da ka haifa fitina ne gare ka saboda kana son sa. Haka ƴarka kana son ta. Za ga duk struggling ɗin da muke yi a rayuwa, muddan ka zama magidanci, kaso 90 cikin ɗarin abin da kake struggling kana yi ne saboda yayanka. Kaso 90 cikin 100. Za ga yau da za ka samu ₦100,000, wani ya maka kyautan 100,000, kana da yara, wallahi sai ka yi sa'a ka ci 5,000 kai ka amfana da shi a ciki. Sauran 95,000 ɗin dai tafi ne akan wa? Akan hidimar yayanka. Allah, yayan ba su zama fitina ba? Sun zama fitina, sun zama jarabawa. To za su zama maka jarabawa ne idan ka ci jarabawan ta hanyar ɗore 'ya'yan akan abin da Allah yake so, ta hanyar ƙin yadda ka karkata zuwa ga wani abin da Allah baya so dan ka gamsar da yara ko matanka. Musamman yanzu da san 'ya'ya ya kai matakin da zaka ga ko nawa ake ana iya kashewa yaro ya karatun wa, ya karatun boko. Amma bari gaya muku wani sabon karatu a nan wanda ƙila ba ku fahimce shi ba. Duk abin da zaka kashe wa yaronka tun daga nursery har ya primary school har ya secondary school, zaka kashe maƙudan kuɗaɗe da yawa saboda yaron ya surviving, ya zama literate, ya zama literate. A waye gari yaron ya zama abin alfahari wata rana, ko ya zama gwamna, ko ya zama minista, ko ya zama shugaban ƙasa, ko ya zama lauya. Duka duk manufar mu kashe wa 'ya'yanmu kuɗi ne masu tsada domin su yi karatu. Amma ko ka sani cewa ranar kiyama duk abin da ka ba ma yaron nan zai guje ka? Allah ya ce yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi. Amma abu ɗaya ne in ka bashi ba zai guje ka ba, shine Alqur'ani. Domin ya tabbata cikin hadisin manzon Allah, dan da ka je ka mishi hidima ya haddace Alqur'ani, a ran kiyama ba zai guje ka ba. Abinda annabi ya ce, bal yaron zai yi jagoranci a sa wa iyayensa, mamansa da babansa, kambi nawa na zinare, a karrama su, a kai su aljanna saboda ɗansu ya haddace Qur'ani. Wallahi ƴaƴan da ba za su guje wa iyayensu ba ne kawai su ne waɗanda suka haddace Qur'ani. Amma duk abin da za ka kashe ma yaron ka, kai ba ma sai an je lahira ba, tun a duniya sai ya guje ka. Tun a duniya sai ya guje ka. Nawa muka gani? Case nawa muka yi? Case nawa muka yi da iyaye da ƴaƴansu? Ni ba zan iya iga adadin case da na yi game da iyaye da ƴaƴansu ba, kuma akan dukiya, kuma sun gama wahal da kansu akan yaran su yi karatu, wasu ma an kai su ƙasashen waje, amma da ƙarshe yaran suka dawo suna neman ransu. Kai kana ganin yaron da ya haddace Qur'ani zai nemi ran mahaifinsa? Yaron da ya san sunnar Manzon Allah zai nemi ran mahaifiyarsa? Amma duk abin da ka bawa ɗanka, wallahi sai ya taɓi, yayi hasara, muddan baka ban mishi wa. To shine sai ya zama maka fitina. Kaga ka faɗi jarabawa kenan. Amma idan ka je ka duba duk abin nan da ake tara musu su karatun primary din, su secondary din, su je jami'a, su je su yi bautan ƙasa, su dawo a yi wahala da su duka, za su guje su bakka ranar kiyama, in ji Allah.
Yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi. Wannan magana ta gaskiya ce. Wa sahibatihi wa bani. Allah ya ce li kulli imri'in yawma izin me sha'anu yughni. To zai guje ka, duk abin da ka kashe zai guje ka. To sai ka je ka duba a makarantar addinin ne kake sakai nan kashi wajen yaron yayi karatu ko a na boko. Kun ga yaran nan, duk abin da ka je kai wa Allah ko na ko in kula, wala sai Allah ya hukunta ka, kuma da yaran zai hukunta ka. Yanzu akwai iyayen da ba su dami yaran su je islamiyya ko su je ba, ba su dami yaran su je hadda ko su je ba. Dan uzuri kaɗan zaka neme su ka rasa a makaranta. Amma kar su manta, wannan bokon da suke ba su guba ne in ba addini. Dan a Turai ne za ga yaro ya ja kai ƙaran mahaifinsa. Me ya jawo? Ba bokon ba ne? Yaro zai je kai ƙaran mahaifiyarsa, ya ce yana neman yanci, mahaifiyarsa ta takura masa. Kai kana ganin wanda ya dace Qur'ani zai kai ƙaran mahaifiyarsa? Sannan daga ran da ka mutu kun yi bye bye kenan. Wala ko Allah ya ji kanka ba zai ce ba. Abin da zai faru kenan. To kaga daga nan sai ka fahimci a me muke ba da muhimmanci. Mafi kaskancin mutane yau a duniya su ne masu karantar da Alkur'ani. Albashin nawa ne? Nawa ake biya a boko? Yau islamiyyunmu suna nema su mutu yanzu. Alhamis da Juma'a, na san makarantun da dama da suka rufe karantarwa Alhamis da Juma'a na hadda. Kuma tawa ma ni ma tana daga ciki. Tawa tana daga ciki. Asabar da Lahadi muke, saboda ranar Alhamis da Juma'a boko ya cinye lokacin. Yaro ba zai zo ma makaranta ba sai wa? Sai ƙarfe 5. Awa ɗaya ne zai hadda Qur'ani? Kai yanzu saboda baka da mutunci, tsinanne ne kai a wajen Allah, yaron ka ya ɗauki awanni a karatun duniya, awa ɗaya ne zaka ba wa addinin Allah? Awa ɗaya ne zaka ba wa Alkur'ani? Ta yaya za Allah ba zai hukunta ka da wayannan yaran ba? Ta yaya wayannan yaran ba za su zama maƙiyanka ba? Ta yaya wayannan yaran ba za su yi watsi da kai ba? Ai saboda akalansu a hannun Allah yake. Tuntuni manzon Allah ya gaya mana hanyar da za mu da yaran. Ku fahimci wannan abin da kyau. To za ka fahimci wannan da kyau idan ka zo ka duba rayuwar Abuja ma kawai. Yanzu ka je ka duba duk makarantunmu na Islamiyyu da an gudu. Saboda me? Albashin ba zai iya riƙe malamai Islamiyyan ba. Mata kawai aka bari. Nan gaba kuma sai dai a ce la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Albani, Allah ya ji kansa, ya taɓa yin wani magana, kuma yanzu ina ganin alaman tabbatan maganarsa, ko ta fara ma tabbata. Ya ce nan gaba duk Islamiyu sai an rufe su. Ya ce the only school da za su yi existing shine makarantun da aka gina na boko aka yi attaching nasa da addini. Shine yaranka zai je boko sai a haɗa masa dawa. To idan ka je ka duba makarantun namu, Islamic school ɗin da muke da su, irin su Hayatu, irin su Gubin, irin su Bristol ɗin da sauransu. Bristol me suna shi? Da irin su Hidaya da sauransu. A karatun Qur'anin da ake musu yana kaiwa kwatan na Islamiyyan ma? Lokacin ma da yake ba a koratar da su addinin da aka yi attaching yana da yawa? Wannan fa ba zai wadaci yaronka ba sai ka tsara sashi a ina? A Islamiyya. Mu je mu sake tunani. Wannan ma wanda suka yi ƙoƙarin sa yayansu a na addinin kenan, wasu mana missionary su suka yayansu. A missionary school suka kai yayansu. Kuma za su zo su gaya mana nan da shekara 20 ko 30. Su gaya mana yaran me suka zama. Sai kaga yaron ka ya zo yana maka preaching din Bible a cikin gidanka tukunna za ka gane karatun. Ko kun fahimci abin da kyau? Allah ya kiyaye. Ai al-fitna, innama amwalukum wa auladukum fitna. Manzo Allah ya tabbatar da maganan cewa ya'ya fitina ne. Kana son su, kana struggling akan su. So ba za su yi struggling akan ka ba. Manzo Allah yana kan mambari yana huɗuba. Sai ya hango jikokinsa Hassan da Husaini sun sha kwalliya, an sa masa kaya ranar Juma'a suna tahowa. Wallahi sai yanke huɗuban ya sauko.
Ya je tattaro su, ya riƙe su, ya ce: "Innama amwalukum wa auladukum fitna." Dukiyanku da 'ya'yanku fitina ne. To shi yasa su 'ya'ya sakamakon su bai da nisa. In baka tsaya musu ba, to zaka ga tun daga duniya zaka fara ganin sakamakon da za su fara maka. To wa'annan ina tattaba su ne saboda lokaci, amma suna da bayanai masu yawa. Ban so kuma in ja jawaban da yawa. Wannan fitinar me? Fitinar 'ya'ya kenan. Sai sa ku yi ƙoƙari ku yi tarbiyyar 'ya'yanku. Sallah, monitoring din yaya rayuwar take a yau. Abin da ke bani takaici da tsoro, yara da zaka same su 'yan shekara 15 da wayoyi a hannunsu. Wannan al'amarin ba zai bullar da mu lafiya ba, saboda yadda wayoyi yanzu suka zama mana masifa, manyan maya suka gare. Amma yaro da ga ɗan shekara 15 da waya a hannunsa, ko shekara 17 da waya a hannunsa, kuma iyayen ba sa duba ina yake shiga da ina da ina ne. TikTok kawai in yaron ka ya shiga, sai tarbiyyar shi ya lalace. TikTok kawai, kar kai magana sauran social media da TikTok kawai in yaron ka ya shiga, sai tarbiyyarsa ta lalace. Saboda me? Zai yi wata rayuwa ne da wata al'umma da suka fi yawan 'yan garinsu. Zai ga mutane kala-kala, zai ga ƙungiyoyi kala-kala. Akwai ƙungiyoyin mazinata, akwai 'yan yahoo, duk zai iya haɗuwa da su. Akwai 'yan Bet Naija. Yaron ka kawai ka tura mai kuɗin makaranta ya biya, kawai sai je saka ta a caca. Case nawa muka yi akan wannan? Akwai yaron mu, wannan ma ya faru da mu ne, yaron mu, ɗan uwan mahaifinsa da yake mahaifinsa ya rasu, ƙanin mahaifinsa shi ke ɗaukar nauyin karatunsa tun daga firamare har yaron ya kai jami'a. Wata rana ya tura mai kuɗi ya je ya biya kuɗin wannan, wala ya je saka kuɗin a Bet Naija, aka kuma cinye 500,000. Ya rantsa maka da Allah. Me ya jawo? Waya. Yana riƙe da waya, abokai suka ja shi, 500,000 ya saka ta a Bet Naija. Ka san za a yaudare ka, in ka sa 500,000 za ka samu miliyan 5, kamar ubanka ya je. Haka kuɗin nan suka lalace, kuɗin da ba a biya ba, haka ya hasaran su kenan. To shi yasa tarbiyya na da wahala, amma muna ɗaukan shi common. Mun fi damuwa da aure, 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 a ta yawan haihuwa. Yawan haihuwa abu ne mai albarka, amma ba irin wannan haihuwar da muke mazba a titi ba. Ka haifi yara su yi albarka, wannan kam masu yawa kuma su zama masu albarka, wannan kam abu ne mai kyau. Amma a wayi gari ka haifi yara ba da ya kwakwara, ba mai sana'a a cikinsu, ba mai karatu a cikinsu, ba wanda ya haddace Qur'ani, ba wanda ya sauka, ba wanda zaka same shi cewa yau gashi ana tunanin gobansa za ta kyau, saboda hanyar ma da ya kama kwata-kwata ba ta bullewa ba ce. To yaranka suna cikin irin wannan yanayin, to jibi kuma yana shirin ƙara wa uban aure, yana shirin ƙara aure. Da Allah, wannan sunnar annabi ne? Wannan ba irin sunnar da annabi ya koyar ba ne. Domin mahimmancin yanzu wannan yaran ya fi wannan wancan mahimmancin abin da kake lissafi a kai. Domin yaran sun rasa wajen kwana, wa za Allah zai tuhuma? Kai zai tuhuma. Allah ba zai tuhume ka ba game da cewa yaran ba su zo duniya ba, amma in suka zo duniya sai Allah ya tuhume ka baka ba su tarbiyya ba. Da haka ya kamata mu san me muke yi. Al'amura sun lalace a ƙasar nan, tarbiyya ya lalace. Ka duba 'ya'yan mata yadda aka mayar da su. Wasu al'amura fa ba a buɗa su ne, in ana buɗa su kai kanka sai ka kasa bacci. Yaran mu mata da yawa sun zama 'yan maɗigo, da yawa sun zama karuwai dalilin wannan wayoyin, dalilin social media. Da yawa sun haɗu da samarin banza. Yanzu dai ka ga dai abubuwan da ake ta yawo da shi kwanan nan. A'a, wancan update ɗinta ya fita, ana ta kasuwanci. Wani zai ce maka bidiyo guda biyar 5,000, kowane ƙwaya ɗaya 1,000 zan tura maka. Wannan kasuwanci ɗan arewa ma kasuwanci suka mai da shi. Wani sabon business ne yanzu ake yi a daidai lokacin da ake ta kashe-kashe. Mu kuma mun mai da hankali kan wannan abu. Ana ta kashe mutane, ana ta satar dukiyar ƙasa. Yan kudu suna can suna ta developing, Su tuntuna an kwashe ci gaban an kai musu. Su yan arewa ga abin da suka mai da hankali a kai. Allah dai waɗanda ka ya lalace. Allah ya kama da zama lafiya a Najeriya. Allah ya shiryar da mu. Allah ka shiryar da 'ya'yanmu. Ya Ubangiji, duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya, Allah, Allah, Allah muke roƙo, Allah ka taimake shi akan tarbiyyarsu. Allah ta'ala ka kare 'ya'yanmu daga dukkan musibu. Allah ta'ala, wanda suka kauce, Allah ka dara su kan hanya. Allah ka ba mu shugabanci na gari a wannan ƙasa. Ya Allah, ga zaɓen 2027 na zuwa. Ya Allah, duk wanda bai san zama lafiya, bai san kuma ci gaba ƙasar nan, Allah ka kashe shi. Allah ka mana maganin shi. Wannan shine addu'a mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.